Ma kofin, kallon kofin da kai shi ma ka biya. Kujerar da ka zauna ita ma ka biya. A kawo maka wata 'yan buta lankwashe, a zuwa aje maka wata 'yan mata tana maka ɗan furfur da idanu, duka a kuɗinka fa. Kana gama shan wannan ɗan ƙwayan Lipton ɗaya da ɗan siga a wata 'yar farar takarda, sai a kawo maka wata zungureriyar takarda ajewa, shine bil ɗinka da lamba account ka tura, saboda an san kafi ƙarfin abin. Ana ganewa? Wani lokaci za mu fita daga ƙasar nan, to ni na je da wuri, sai ne zama na kawai a wurin mutane inda kowa yake zaune ana jiran jirgi a kira. Ne zama na, ina da wata buƙata in fita in je in dawo. Wani ya zo ya matsa ni, ga su wane da wane can, a zo a gaisa. Daga gaisawa aka zaunar da ni, abin baya da daɗi. Wato dai sai ka nuna ka fi sauran mutane. Waye kai? Menene kai? Akwai mutanen da ba su da irin wannan, Allah ya taimake su. Za ka riƙa gamuwa da su ɗaya ɗaya. Wani lokaci na gamu da ɗaya daga cikin sanatocin jihar Borno, Sanata Ali Ndume. Sanata Ali Ndume, ana ganewa? Haka ya yi zamansa, hasali ma da ya zo bai samu wurin zama ba. To tun da ni na san shi, ina karatu masallacinsu kuma ina mukan gaisa, sai mishi to ranka shi zo nan da ya ishe mu. Muka zauna inda mutane, ordinary mutane ke zama, in ba an faɗa ma sanata ba ne kuma babba cikin sanatocin ba baka sani. Nan ya zaman shi, kuma aka ɗauki lokaci aka yi kiran jirgi, ya je shiga jirgi. Amma yanzu wannan zaman da ya yi, da ya tafi wurin kuɗi, Allah kaɗai san nawa za ka sha a wannan ɗan ɗakin aka sa ka a ciki. To magana ce ta a matse ka, kuma ba abin da ke cikin gurin sai 'yan kujeru, wasu ba su kai na gidanka ba. A ɗan kawo maka shayi a 'yan buta. Eh? Can ina ne ba sanyi a airport? An lura? Ai wannan sanyin ma da kake sha ko a wajen duk a kuɗin ka ne. Ta inda za su zara kuɗin, malam, 'yan duniya, ai wani ya riga ka sanin duniya. Ana samun bayan Allah waɗanda ba su damu da harkar duniya ba, duniya ba ta tsone musu idanu ba. Wasu kuwa ko ina aka shiga sai sun nuna su su ne. Ana ganewa? Sai sun nuna sun isa. Ina tambayar wani, yana ce mun a train fa, irin train Kaduna Abuja, ko zai shiga first class, ya gama za mu je sallah first class din, sai da gan shi zaune, sai na ce to yanzu nan da kake zaune me bambancin shi da namu? Me bambanci? Wato ɗan adam yana da ɗabi'a son ya nuna shi ya isa, kuma ba bai isa ba, ba isan da ya yi. So don haka mutum ya saba wa kansa zuwa wurin abinci mai tsada, zatal asma'il aliya, waɗanda suke da suna, da waɗanda suka yi suna, sunansu ya ɗaga. Ka san wani wurin suna ne fa, ana ganewa? Akwai wadda za ta yi abinci a unguwa ya fi wancan daɗi, amma can ya yi me? Ya yi suna, domin dokin mai baki ya fi gudu. Tunda su suka je aka tallata su gidan kaza, gidan kaza, in ka ci abin sai ka rena shi, sai ka rasa wa ya cuce ka, mai sai da abin ya cuce ka ko mai talla. Amma dai abin bai yadda aka ruruta shi bai kai haka nan ba. To kaji, mutum ya saba wa kansa zuwa manya-manyan restaurant, wallati la yufarriquha an gairiha min al-mata'imi illa ismaha wa shurata. Ba abin da ya bambanta wannan gidan abincin da wasu gidajen abinci face ɗaukaka da suna kawai. Akwai waɗanda sun riga sun yi suna. Ba da son in kira wasu gidajen abinci, amma wani gidan abinci da lalura ta sa muka shiga wannan fa wasu 'yan shekaru, ni fa tuwon shinkafa aka ban da ƙwaron nama ɗaya, amma da aka faɗi kuɗin tun lokaci ya fi 4,000 da ɗan wani abu, kusan 5,000.
Kuma ban da shi ban ga abin da aka yi mani ba. Babu. Malmalar tuwo? A bala akwai renin wayo a nan. Da an faɗi sunan kun sani. Sunan ne kawai, amma wannan tuwon bai fi na wasu masu tuwon da suke kan hanya ba. Ba abin da yake cikinsa. Wannan wasu 'yan shekaru kila yanzu ya wuce 5,000 malmala guda. Oh, sannu da zuwa dai za a yi maka shi. A zo a yi ta ma ƙarya ana girma maka, ashe kuɗin ka ake zuwa yi a karɓi. Don haka mutum ya saba wa kansa zuwa manya-manyan restaurant wayanda ba abin da suke da shi na bambanci da saura sai suna. Wa abin na wa decoratiha aljamila. Wannan kalma ba larabci bace, turanci ne, decoration ne. Me suke cewa? Ai haka ne ko? Kwalliya. Wani wurin kwalliya ce kawai, amma ba komi a wurin, babu. Wa min suwari tarafi fil mata'imi wal masharibi, yana daga cikin surori na abinci da abin sha, kasaratu isti'mal al mashrubat al ghaziyya. Mutum ya watsa wa kansa wajen shan abin sha mai gas, soft drinks ko irin wa'annan abubuwan, ya matsa kansa. Wa atibariha amran daruriyan, ya mamai da abin dole, baya cin abinci sai da drinks. Wato in ana faɗin abin nan, kai yadda ka san ɗan Najeriya wannan ya san mu sarai, ko ba haka ba? A wayi gari mutum ya ɗora wa kansa wannan, baya cin abinci sai da lemo a kusa da shi. Wa atibaraha amran daruriyan la budda minhu, ya ɗora wa kansa abu ne da dole ma a yi haka. Fa yashrabu shakhsa ma kulli wajbatin, duk abincin da mutum zai ci sai an haɗa mai da wani abin sha, au ba'adaha, ko bayan abincin ya samu wani mashruban gaziyan, wani abin sha mai gas. Kuma yanzu wannan gas ɗin ma ai poison ne mafiya yawansa, ko ba komi siga ne da sharri. Yanzu a ce kana da zoɓo, zoɓo abu ne muhimmi a jikin mutum. Ya kamata mata su yi wa mazajensu zoɓo su riƙa cin abinci ko tsamiya. Akwai dai abubuwa da ake na shaye-shaye na zamani, shaye-shaye ba na buguwa fa, a'a, abubuwan da ake haɗawa a ci abinci a sha abin sha. Ba inda musulunci yana kaka ci wannan ka sha wannan. An lura mata su taimaka wa mazajensu da abubuwa na natural, abin da yake tabi'iyyan. Za a ga yanzu matanmu suna zuwa da dabaru iri-iri na yin abubuwa da za a riƙa sha. Misali a niƙa su kankana da duk wannan abin da ya kamata kenan. Amma kaga Coca-Cola, kaga Fanta, kaga 7 Up, kaga Sprite, kaga wayannan abubuwan ba ƙaramin bala'i ba ne ga al'umma. Sun daɗe suna kashe mutane wayannan abubuwan, kuma mutane suna yawan sha. Sun daɗe. Idan ana so a rena ku sai a saka abun a yi, sai a ɗauko wani ɗan abu mai ɗan ƙamshin, yana ƙamshin apple, ba apple ɗin ba, ƙanshin apple aka saman ma wannan gas ɗin, sai mutum ya ɗauka wannan apple ɗin yake sha. A'a, wannan gas daban, apple daban. Ƙasar da ta ci gaba ya kamata ta hana wannan abun da yana cutar da jama'a, amma ana yi. To duk sanda ya ci abinci sai ya kinkimo gora guda ta Coca-Cola ko gorar Fanta ko gorar kaza, sai ya shanye ta. Kai fala, to me zai hana ko ya shanye? Wannasu bi hajatin ila hadmi ma akaluhu. Ai mutane dole su sha abin sha saboda suna buƙatar digestive, abin da zai niƙe abin da suka ci. Kai ne ka ci abinci saɓanin koyarwar manzan Allah, ka ci abinci fiye da cikinka, dole ka nemi abin da zai niƙa maka shi in kana son zama lafiya. In ba haka ba kai ta nishi. Shi yasa da Ramadan ai kaga Kaso 10% ne ke iya yin tarawihi. To kuma in ka je sirrin tarawihin, wayanda ba su ci sun yi nak ba ne. Wanda ya ci yayi nak, neman wuri yake kwanta ci gaba da nishi. An lura? Wanda ya sha ruwa, ya sha zoɓo, ya sha ruwa, ya sha lemu, ya sha kankana, ciki ya yi ɗam-ɗam, kuma ya sallah? A ba dai sallah ba. In ya kwanta ma tashi na wahala. Ai ba haka nan sahabbai suke da ibada ba. Ba yadda za a yi mutum ya buɗe cikinsa da ci da sha kuma ya riƙa ƙiyamun laili. Duk mutumin da yake akulun, mai yawan ci, za ka samu mutum ne mai rauni a ibada. Duk mutumin da yake maciyin abinci, malam, wajen ibada yana da rauni. Don haka mutane suka sama wa kansu abin da zai taimake su ya nike wannan. Sannan yana daga cikin abin da yake kawo ciwon koda, cin abinci ya yawa, saboda koda ta yi aikin, ta yi aikin, ta gaji, ta bari. Ai komai yana gajiya ko? Yanzu da muke magana, masana suka ce ya kamata wuraren goshin magariba ka ci abincin dare, ta yadda abincin zai samu awa 4, 5, 6 ya narke kafin ka kwanta. Amma wani idan ya ga zuwa 10n dare ya fara jin yunwa, sai ya ɗauka cikin na buƙata ne. A'a, jin yunwarka shine lafiyar ƙodarka. Idan ka ci abinci, to ƙoda ta shiga wahala, ita kuma aikin niƙa za ta yi ta yi, aikin niƙa za ta yi ta yi. Idan an yi sa'a ma kana shan ruwa, to ruwan zai riƙa taimaka mata wajen aikin. In ta yi ta gaji, wanda ta kasa niƙawa ta bar ma kayanka, ana nan a cewa na za a mai da shan ƙoda. Ba haka muke ba? Ko dai da mugun ciye-ciye na wancan gas ɗin da shaye-shayen banza da wofi, a ce mutum za a mai da shan ƙoda, ko shan taba, ko shan giya, ko ciye-ciyen da ya fi ƙarfin mutum. Kai malam, mu gode wa Allah da yin musulmi. Idan mutum ya ci abinci, ya ci abinci a shekara, ya tara cholesterol, ya tara maiko, sai Ramadana ya zo. Kafin Ramadana sai ka ga wuyan shi ya rage. Da haka ai in ka lura a azumi, idan aka auna wuyan mutum aka mai riga, to bayan sallah ya ta mai kaɗan. Ko ba haka ba? Yawa, da Ramadan ya koma wuya kamar bakon zakara. Babu wanda Ramadana baya taɓa shi, saboda kusan abinci biyu baka ci. Asuba baka iya sakin ciki ka ci abinci, kawai dai abincin dare ake ci. To wannan wata guda Allah ya kawo shi ne da hikima, a yi azumi don a samu mai lafiya. Bayan Ramadana aka ce ka yi sittu Shawwal, bayan nan ka yi ranar 14, 15, 13, 12, 13, 14, 15, ayyamul bidi ko. Bayan nan aka ce ka yi Litinin, Alhamis. Duk wa'annan mutum ya saba wa kansa ne yin wani abin da in ka riƙe wannan za ka daɗe baka zuwa asibiti. Amma mu a yanzu ba, eh, ai ba ma yin ne saboda mun riga mun ɗauki cin abinci ibada ne. Cin abinci ba ibada ba ne, buƙata ce. Kun gane bambanci? Cin abinci buƙata ce, ba ibada ba ce wanda in baka yi ba za a baka zunubi. A'a, buƙata ce, in ta zo a yi, in ba ta zo ba a bari. Ai kaga daga cikin matsalolinmu, iyayenmu mata ne madaidaitan mata. Mafiya yawan iyayenmu mata tsaka-tsakiya ne. Amma a yau matanmu malam, kowace sai ta ɗauke ka aka faɗa bata san ta yi ba, daka daka ne. Mafiya yawa, ban ce duka ba, amma mafiya yawa idan mace an ce kin faye cin abinci kin zama katuwa, sai ta ce ka a sa mata ido, wai halitta ce. Wai halitta. Eh, a nan gidanka ne aka halice ta haka, amma a gidansu ba haka aka halice ta ba, amma a nan wai halitta ce. Wallahi jama'a, babu wani alheri wurin mugunci. To kaji, mutane suna buƙatar abin da zai narke musu abinci ba da an ko haka ne? Ina ne?
Atakhammaru anfusahum, bayan sun take wato cikunansu. Wa mala'u butunahum bi anwa'in wa ashkalin min al-atimati wal hulwat, bayan sun cika cikunansu da nau'uka na abinci da kayan twanɗe-twanɗe, hulwa, 'yan alawa da sauran kayan twanɗe-twanɗe, sun cika cikinsu. To cin abinci ya wuce iyaka, hatta taju ila ma yusa'iduhum ala hadmi zalikal ma'kuli, har hakan ya matsa su zuwa ga buƙatuwa ga abin da zai taimake su wajen narke abincin. Don haka kaga mutum da tarin lemu, ya ci lemu, ya ci wancan, ya ci wancan. To kaji, ka je ka ga irin abincin da ake shiryawa a wurin taro, musamman taron 'yan siyasa. Ana ganewa? Yanzu a gama a ce ɗan gwamna ya yi aure ko ɗiyar gwamna ta yi aure, daga farkon fara bikin, occasion occasion, zuwa ƙarshe, da za a gaya maka expenses ɗin, malam, ya isa ya ɗauki nauyin 'ya'yanmu su yi karatun likita. Ana ganewa? Amma an tuntsurar da kuɗin a wajen daɗaɗa ma wani yaro guda mara amfani ko wata yarinya guda mara amfani. Haka in ya samu minista, idan ka ji an ce ana talauci a Najeriya, ana nufin mu kenan fa, banda waɗancan. Ana ganewa? Wani abincin da za a ci da safe, da rana, da yamma a wurin biki, abinci hawa uku, ba gidansa za a dafa ba, yana oda ne a ina? A hotel ko a restaurant, sai dai a zo da shi. Za a zo da abincin ne kawai, a zo a baje shi, kowa ya ci iya cinsa. Haka ake yi. In ka ji kuɗin wannan abin, ba ƙaramin magana ba ce. Allah ka gyara zuciyarmu. Babu ko shakka almubazzarancin da gwamnoni suke yi a Najeriya yana ƙara harzuka fushin matasa. Gwamnoni, kaga gwamnoni, kaga gwamnoni, wallahi ba ƙaramin tsula tsiya suke ba a ƙasar nan. Ba wai kaɗai sama ba ne matsala. Ka je ka duba ga kuɗin da ake ba gwamnoni, kuma ka je jihar su ka rasa abin da suka yi. An samu daga Ibnu Sirin rahmatullahi alaihi anna rajulan qala li Ibn Umar, wani mutum ya ce wa Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, aj'alu laka jawarisha, shin ba zan sanya maka dan alawa ba, wani digestive abin mai narke, an gane ai, wani abin da zai dai narke, ta ka narke abinci. Qala, ya ce, wa ayyu shay'in min al jawarish, me zaka sa min na alawa? Wato na kawo shi haka ne da a gane. Qala, ya ce, shay'un idza kazzaka ta'am, wani abin da idan abinci ya haƙe maka, ya maka haƙe haƙe, idan abinci ya cika cikin ka tatul, fa asabta minhu, ka ci abincin nan, sahula alaika, zai maka sauƙi, abinda in ka ci zai me, zai sauka. Yanzu ba akwai ƙwayoyi, ƙwaya, wai mutum ya ci abinci ya sha wata ƙwaya da za ta narke abincin. To me yasa ka ci? Ai ba buƙata, ko ba haka ba? Qala Ibn Umar, qala, ya ce, fa qala Ibn Umar, sai dan Umar ya ce, ma shabi'tu min at-ta'ami منذ 4 ashhur, ni nan da wata 4 baya ban taba ci na koshi dam dam ba, ban da buƙata abin da zai narke mu abinci. Daga yau zuwa wata 4 baya ban ci abinci ba da na take ciki na, ban yi ba wata 4 baya. Mala akwai bayan Allah, in ba mu ciki ko mu ce ba mu ciki, ko ba haka ba? A ci a take ciki. Wani abin nan, wani masinja mai shegen karambani, ayan san masinja wanda ake aiki a ofis, irin mai shegen karambanin nan, mai shiga abin da ba ruwan shi, kullum yana ga mai gidansa yana zuwa da shayi, wani shayi mai ɗaci.
Da abubuwa a ofis, ai ta haɗa ma mai gidan shayi yana sha. Shi kuma kullum yana sa ido, mai gidan bai taɓa bashi ba. Shi kuma yana sa ido, wai me ake sha ne banda ni? Da mai gidan ya lura cewa yaron nan ya matsa, sai ce mishi zai sha ne? Sai ce eh, yana buƙata. Aka ɗau kof aka bashi. Ba karambani ba. Yana sha sai ga gari ya fara juyawa. Sai ya faɗi, sai asibiti. Ya samu sai ya farfado. Bayan ya sha allurai. Aka samo shi da kyar. Sai mai gidan ya ce masa yana so ya zo gidansa ya kwana. Ya kwana a gidansa, gari ya waye. Aka zo da soyayyen doya, soyayyen abinci kala-kala, soyayyen kifi, soyayyen hanta, abu iri-iri. A ci wannan, a ci wannan, a ci wannan, aka sha madara, aka yi wani irin kari. Kari na gasken gaske. Da aka zo ofis, idan mai gidan ya ce a bashi shayi, shi ma wannan sai a bashi shayi. In ya sha shayin daidai ake tafiya. Bi ma'ana shayin yana sauka ne akan wani abu wanda shi wancan babu a hanjinsa. Kun gane karatun? Malam, ko ruwa ne idan ba komai a cikinka baka da buƙatar ruwa. Ko ba haka ba? In ka sha da yawa ciki zai mai ba komai a cikin. Amma da yake wannan masinjan karambanan ne, kun ga yadda ya ƙare. Kaga yanzu kenan in yana da irin abincin oga a gidansa da safe, to ya ci ya zo su sha shayin oga tare. Ko ba haka ba? Idan ba ya da irin abincin ogansa, ya ci garau-garau ɗinsa a gida, ya riƙa shan ruwan famfo da fiye wata, ya zauna mai lafiya. Jama'a muna fahimta? Yawwa. To wannan abin da kaga ana yi shine aka yi wa Abdullahi dan Umar ta yi. Ya ce ai ni wata 4 da ya wuce ban taɓa ci na take ciki na ba, bare in buƙaci abin da zai narka min abinci. Bai ci ba. Ka je ka gani ofishin manyan nan. Akwai wanda a falo na ga kwali-kwali na Lipton ya fi kwali 40, kuma kowane ya saba ma wani. Lipton ne iri-iri. Kafin mu zo nan ma inda ake tsayawa waiting room, nan ma ya fi kwali 40. Wani ya nuna wani Lipton, wai ya samu wannan, na ce a'a, ba ni wanda na saba ina gani. An lura? Akwai abin da za ka sha wala sai an taimake ka kai kanka waje. Ai ba duk abin da ka gani ba ne abinci, ba duk abin da ka gani ba ne abin sha. Wannan haka yake, abincin wani guban wani, gaskiya ne. Don haka yake cewa wata 4 baya rabon da in ƙoshi, wa ma za ka illa Allah akuna lahu wajidan. Wannan ba wai ya faru cewa ban samu abincin ba ne, a'a akwai. Walakin ni ahitu qauman, ni na saba da mutanen da yashba'una marratan wa yaju'una marra. Tarbiyyar da na samu a ƙarƙashin mutane, to ɗan gidan Umar ɗan Khattabi wasa ne, ya ce na saba ne da mutanen da wataran su ƙoshi wataran su ji yunwa, ba 'yan wadaƙa ba. Ai an gane karatun. To ina kallon mana kamar lokaci ya yi ko? To insha Allahu sai mu tsaya a wannan gaba, domin abin da za mu ƙara idan dai muna da 'yan minti 10 zai iya ƙaruwa. Lokaci ya yi? To mu tsaya nan dan za a yi magana ne akan hafalatu zifafi. Wannan kila sai rana ita yau. Abin da ake yi a bukukuwa. Bukukuwa. Ai an zo wajen ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.